Jama'a, sannunmu da dawowa. Kamar kan da muka faɗi, muna da wani special interview da za mu yi mu da wani babban bakon da muke da shi nan ga. Har wa yau dai muna kan Tsarin Safiya, inda za mu kawo muku dai, za mu tattauna batun mu da bakonmu yana kawo muna, zai zo muna karin bayani batun dai wasu activities da suke da shi. Babban bako ne, na introducing shi kun gane. Muna da sarki dai Salim Ango, shi ne sarkin samari na Greater Accra. Sa Greater Accra duka sarkin samarin su, shi mu ce sarki.
Sarkin samarin
Hausawa, na'am.
Zangon Ankara.
Zangon Ankara.
Na'am.
Na'am. Thanks for the correction. Shi mu ce kuma sannu da zuwa kuma, sarki.
No problem. Yawa, sannu ka dai.
Ina ganka dai kan Facebook kenan, ya mini daɗi yau kuma na ganka ka zo kai muna karin. Kamar kan na faɗi, kace kun line up activities da za ku yi for this week. Muna son ka take mu through kuma batun kayi batun lecture da za a yi na yi mu public lecture da za a yi duka, Kibla Foundation partnership with the University, Islamic University duka.
Islamic
Muna son dai ka ba mu karin bayani kan wannan activities da kuka line up, especially with regards to the lecture nan da za a yi nan. Kuma sannu da zuwa kuma, nan.
Yawa, sannu ka dai.
Barka da zuwa, domin zuwanka na farko kenan kan Baina TV.
Indeed.
Kuma kan shirinmu na Tsarin Safiya kenan.
Haka.
Isa mun gode sosai, sa muna maka barka da zuwa kenan. To, kamar da dai dan wana a Muhammad ya faɗi, kamar tambaya na farko da muke so ka gaya muna ya kamar Kibla Foundation sannan kuma Islamic University kuna da wani taron da za ku yi. Muna son kamar muna karin haske game da taron. Menene?
Masha Allah. To, farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina ma Baina TV da ku da kuke jibinci da lamarin Tsarin Safiya, na muku godiya da wanga dama da kuka bani na in zo in yi magana game da ainihin shirye-shiryen da muke da shi game da programs da ke gabanmu. Kamar yadda dan uwa ya magana, mai girma sarkin zango Alhaji Yahaya Hamisu Bako da fadawan shi da hakiman shi suka ga kaman wanga bakwai da muke ciki sati ne wanda yake ana bikin ranar Hausa na duniya gaba ɗaya. Don haka ya kamata mu yi wasu shirye-shirye wanda za mu yada wa duniya, duniya ya ga ainihin irin ƙoƙarin Bahaushe, Malam Bahaushe, irin gudunmuwan da Malam Bahaushe ya bayar musamman garin ga tun lokacin Gold Coast har wa yau. Kuma mu tattauna ainihin abubuwan da ke damun musulmi, musamman Bahaushe, wurin lamarin bambanci da muke fuskanta, musamman garin ga. In ka duba mutanen zango har wa yau, mutanen zango suna garin ga tun lokacin Gold Coast, amma har wa yau mutanen zango ana musu kallon kaman ba cikakkun mutanen ƙasa ba ne. Don haka sarki da manya suka shawarta, suka ga ya kamata mu yi amfani da wanga daman wurin wayar da mutanen gari, both 'yan zango da wayanda ke wajen zango, in ya so mu duba yadda za mu yi mu magance wanga irin abubuwa. Don haka saboda wannan ne muka yi shiri daban-daban. Na farko, kamar yadda kai magana, akwai program da ke gabanmu gobe wanda yake muka haɗa kai da Islamic University College Ghana. Za mu yi programin da ake ce da Malam Naino Inaugural Lecture, wato wannan lecture wanda za mu kira ƙwararru, maluma masana tarihi, maluma masana addini, wanda za su zo su wayar da mutane kai, su gwada ainihi with dates and references irin gudunmuwa wanda musulmi ya bayar tun lokacin Gold Coast. Don musulmi ko kuma Malam Bahaushe yana garin ga approximately more than 500 years ago. Lokacin ba Ghana, garin da muka sani da ake ce da Ghana yau, lokacin babu shi. Lokacin ko Gold Coast Colony, the British Gold Coast Colony da kanshi bai samu ba. Tun kamin British su zo nan ganga, Malam Bahaushe yana nan, ya faro tun sama.
Yana zuwa ne ya tafi ko dai yana nan dama?
Indeed, akwai three categories of Bahaushe ko kuma musulmi. Musulunci ya shigo karkarar munga in three major ways. Na farko, akwai wayanda suka zo don kasuwanci, wayanda suke zuwa Gwanja, suke fitowa kasan abin da ya kama modern day Nigeria, modern day northern Nigeria, don a lokacin kuma ba Nigeria. Abin da ya kama lokacin wuraren Gobir, wuraren Katsina, wuraren Kano, wuraren Maradi Da sauransu, which is Maradi is modern day Niger. Suna fitowa daga karkaran su zo su yi kasuwanci na batun goro, na batun gold da sauransu. Wasunsu da suka zo ba su koma ba.
Da kuma slave trade, right?
Yes, wasunsu da suka zo ba su koma ba. Sai suka saura suka kafa zango. And this is not ba maganan yau bane, it's hundreds of years ago. Lokacin ba Ghana, like I'm saying. So that's the first category of the channel.
Mutanen da suka shigo
Na biyu shine wayanda suka zo da fuskan addini, sun zo dalilin yada addini Yes, so sun bar karkaransu, sun bar iyali, wasu sun zo da iyalinsu saboda su watsa addini.
a cikin ƙasa.
Da haka in kika duba karkarar north, abinda ya kama Dagombawa, Gwanjawa, Walawa da sauransu, modern day northern Ghana, dukkansu Hausawa suka gwada musu addini. Har wajajen Asanti, malumansu, don lokacin our people of those extraction were not literate. Mutane na yaren su, in Walanci ne suna Walanci, in Asanti ne suna Asanti, amma dai ba su iya rubutu ba, ba su iya karantawa ba.
Ba su iya
Malam Bahaushe ya zo yana iya rubutu da Ajami, akwai Hausa Ajami, sun iya keep records and all of that. So wayanda suka zo da wannan niyan yada ilimi da addini, that was the second leg of Hausa immigrants or Muslim immigrants, and their influence is still there. Kaga kaman sarkin Dagomba da ya rasu ba da dadewa ba, I think last week or so.
Oh, wannan sabon sarki.
Kinga Miyan Lana.
Miyan Lana.
Kinga kaman ya sa wani babban riga, kinga rubutu-rubutu da yawa kai na kaman Qur'ani.
Oh.
Yeah, you'll see that. Kinga Asantawa, Fantawa, kinga sarakunan su da yawa cikin rigan su akwai layu, akwai fugu da laya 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 da abubuwa.
Suka sa Wannan duka sun abin gane daga wajen.
Maluman su ne tun wannan lokacin, maluman su ne Hausa wanda suka fito wannan lokacin suna musu wannan.
Na san history nan da yanzu zaka je cikin mun ba mu tashi
So let me finish on that. So this is the second leg. So this is the second leg. The third leg is when the British suka
Second leg, okay.
Suka kawo su.
ɗauko The military forces da aka ɗauko su daga Hausa, aka kawo su lokacin yaƙin Britain da 'yan Asante, what they call the Gold Coast Hausa Constabulary Forces.
Asante, okay.
Gold Coast su suka form the very nucleus of the Ghana Armed Forces that we know today. So they were the key personnel that even initiated and trained the Ghana Police Academy that we know today. Yana nan cikin tarihin Ghana military. Don haka, in spite of all of this, gudunmuwa da Malam Bahaushe da Musulmi ya bayar wurin ci gaban Gold Coast da Ghana, har yanzu ana kallon mu kaman Baki.
Baki.
And this is not a matter of today. So muna so mu yi amfani da wanga dama mu gwada da duniya, mu da kanmu da bamu sani ba, mu mutanen zango da kanmu da bamu san tarihinmu ba. Muna so mu gwada da mu sanar da juna, mu tunasar da juna, mu kuma gwada da duniya lalle wayanda suka gabace mu nan sun taka rawan gani, sun ba da gudunmuwansu cikin batun ci gaba Cikin ƙasa.
a cikin ƙasa.
Don haka bai kamata a yi ma ɗan zango bambanci na kabila ba. In ka je da ka karɓi passport, aka tambaye ka kawan iri ne, in ka ce kai Bahaushe ne, ko kai Bazabarme ne, ko kai Buzu ne, ko kai Gawo ko Kwatakwali ko, bai kamata a yi maka gadama ba.
Gawo.
Daga ina ka fito? Ka fito Sabon Zango, a ka fito Zangon Madina, ko ka fito Nima, Ko ka fito Dakuma, Ashama, bai kamata a maka gaddama ba.
Ka fito Dakuma.
Ya kamata a san kamar lalle wa'yanga mutanen akwai su kuma suna da tarihi, and they form an integral part of the country we call Ghana. Sai sa wannan muna so mu yi amfani da wannan daman nan daga gobe in ya so mu ƙara wayar da juna kai, mu kuma ƙara wayar da mutanen gari kai.
ƙara wayar da hankalin.
Da haka, so that is the immediate program da ke gaban mu gobe.
Shi wani abu ne theme? Ka san kowane lecture da yana da abin da za a faɗi, abin wani abu ne theme of the lecture nan?
That's true. Very well. Very well. Theme, I think theme ne na expand maka. So but the theme a turance shine the role of the Muslim in the cultural and socio-economic development of Ghana, our story so far. The role da saboda kamar yadda na ce, ko wurin fuskan al'adun mutanen Ghana sun ba da gudunmuwansu.
Hausa sun taimaka.
Wurin fuskan commerce, wurin economics, Commerce. Because the volume, Yeah, tattalin arziki.
Tattalin arziki.
Commerce is a sheer contribution Malam Bahaushe in terms of trade. Kakan Aliko Dangote, who was at the time the wealthiest, I believe, African or West African, Alhassan Dantata kenan.
Dantata na.
Dantata, yeah. They used to ply the routes and trade.
To Ghana.
Yes, all over West Africa.
Na'am.
On horseback, on camel backs, on donkey backs. Haka ake, wanga duka ci gaba ne, su yi Kasuwanci su zo su koma.
Su zo su yi kasuwanci.
And so on. Ire-iren su haka nan na nan da dama. Akwai su nan da akwai da dama. There were those who were supplying the military abinci. Duka mutanen zango ne sun samu wannan alaka da gwamnati, sun ba da gudunmawa. So we want to explore all of that. Mutane su sani wurin al'adun Ghana, wurin zamantakewar mu a social activities, wurin batun tattalin arzikinmu irin da kuma wurin huskan siyasa. Don musulmi Malam Bahaushe ya taka rawan gani kuma wurin fuskan siyasa da su aka dama of tun wannan lokacin and so on. Don haka muna son mu yi amfani da wannan dama gobe in Allah ya yarda, Dr. Harun Zagun Sa'id, wanda he's a faculty member at the Department for the Study of Religions, University of Ghana, wanda yake sanannen huska ne shi kuma wurin batun addini na batun ci gaba na zango.
Na'am.
He will be a keynote speaker. The presidential coordinator at the Office of the President in charge of Zongo and Inner City Development, Honorable Bin Abdullah Banda, he'll also be there. Shi ma ya zo ya yi magana, ya faɗi albarkacin bakin shi, abin da ya sani shi ma game da don he wanga sector, it falls right under his supervision.
Under the
Zongo.
Zongo, Zongo, yes, exactly. Which is very profound though. It's very profound, kaman manya ma sun ga kaman no, mutanen zangon ga mutane ne wanda yake a integrating su, a san da su, kuma suna bukatan special attention. Ka gane? Sorry to digress because it's important.
Na'am.
Saboda musulunci, saboda Malam Bahaushe, Malam Bazabarme and so on, musulunci ya shine defining yanda yake rayuwar shi. Shi yasa ko ina Bahaushe yake, ko ina musulmi yake, yana son ya keɓe wani wuri
Da zai samu yayi
da shi da mutanen shi wanda al'adunsu da addininsu ya yi similar. Saboda misali wurin tsiraicin mata, misali, musulmi bai son inda yake, maybe gidan da yake mata na hulgawa ba tare da sutura ba. It violates his faith. Bai son inda yake, misali, bai jin kiran sallah. Bai son inda yake bai samun yayi sallah cikin jama'a, because it's critical to the faith. You have to have congregational prayers and so on. Shi yasa by practice tun ba yau ba, mutanenmu ba su son ba su integrate, kin gane, ba su integrate cikin angwanni ba.
Su yi nisa da inda mutane su wanda suka fahimci al'adunsu.
Exactly. So we always create our own, what we call now zango, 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 zango. Yasa kusan kowane ƙauye kika je garin ga
Gashi nan yanzu muna da kusan over 1,000 plus zangonnin Yeah.
zangonnin nan Ghana. Saboda musulunci ne. Sai sa the fact that we have done that doesn't mean that ba baƙi ne mu. A'a.
A cikin,
Saboda kare addininmu da practice ɗin addininmu ne sai sa muka keɓe. Ka gane? So that is that really.
Sarki, ina son gane, is this the first time da kuke wani abu kwana ce yanzu kuka farfado kuka gane kamar this is the time to change the narrative, ko dai wani abu ne da aka sha yin the previous years ne?
Kana ji, ana kamantawa. Last year mun yi programs irin haka nan. Last year mun yi programs irin haka, amma ba mu yi shi secular because program mun gobin, na farko yaren Turanci za a yi because the target is to reach the people out there wayanda suke ma mutane bambanci. Those are the immigration service, with all due respect to all the good staff at the immigration service, those at the passport office, those at national security da suke passport office da suke interrogate mutanenmu, because at the passport office akwai national security personnel da manya, those in policy making, su ne target mu na programin gobe.
Sa ya isar a gare su.
Sai sa za mu isar da sako, sai sa da mu yi amfani da harshen Turanci, kuma za mu gayyato 'yan jarida. I think Baina TV is part of the media partners that will be there to cover the event, and that serves the purpose of our Zongo people, saboda ku da harshen Hausa da ku yi.
Media partners.
Amma other partners, other secular media organizations that will be there would transmit it to the powers that be. So bambancin bana shine da mu yi amfani da wani abu haka mu reach out to a larger audience. Amma last year mun yi taro irin haka nan, mun yi series of taro, amma tsakanin mu nawa muka yi? Mun yi wasanninmu na gargajiya, muka hau da wakanmu, muka ji daɗi, muka kuma faɗi tarihinmu, muka ji daɗi, but it didn't reach out to the people that we want. Now we want that attention. Muna son mutane su sani, mutane su san tarihinmu, san gudunmuwan da kakanninmu suka bayar. And this dovetails beautifully into our choice of the even name of the inaugural address da muka ce Malam Naino. Yanzu na ce maka Malam Naino, you don't know who he is. Baka san ko wane ne ba.
Nainon nan zai iya nuna maka inda ya fito, kamar za ka iya ka gano inda ya fito, kamar Bahaushe ne.
Okay, so you're speculating, kina speculating.
Ko Fulani ko Bahaushe.
Bahaushe ne.
To so duka na ciki. Malam Naino, a bisa tarihi, he is the very first Muslim, Hausa Muslim, to establish a Muslim community in Accra here. In ka duba tarihi, Turawa da baƙaƙe 'yan makaranta from academics, they've written extensively about him. Amma mu da kanmu Musulmin ba mu san shi ba. 'Yan uwanmu da ke on the other side, in kika duba, ba su haka nan, ba su haka nan. They celebrate their heroes. Can can mutanen da mutanensu da suka taka rawan gani, they celebrate them. They name streets after them, they name buildings after them, they name faculties and halls.
Kuma akwai books And they have written books about
And they've written books about them. Mu mun yi sa'a ma we haven't written much, amma an rubuta muna.
Aka rubuta kuma aka bari aka su ma suke amfani da shi, kamar da kai magana, mu ba mu san.
Mu ba mu sani ba. So that's part of the reason ya kamata mu san tarihin mu. This was somewhere Malam Idrisu Naino came to the Gold Coast from the part of Salaga, lokacin da aka tada kasuwan Salaga, abolished the slave trade, da dama aka gangaro down south. He was one of those who also moved to the south, then Gold Coast colony. This was in the mid 1800s, around 1839. Ya settle around post office, modern day post office. Nan ya zauna da shi da iyalin shi. He was renting. Kwana biyu, tafiya, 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 ya nemi izini wurin Ankarawa masu ƙasa na lokacin. Suka yanke mai, saboda gashi nan Musulmi ne, yana addinin shi, kuma mutane na zuwa, Musulmai na zuwa, baƙi na sauka. Sai ya nemi wuri, sai suka bashi. Ya killace, aka gyara wurin, aka yi ma wurin tsari yadda ake yin tsarin Hausa. In ka zo misali garin Kano, misali garin Katsina, akwai main gate, akwai masallaci, Akwai zaure.
Akwai zaure.
Gidajenmu akwai zaure.
In baka shiga gida sai ka nemi Izini kuma ka tsaya sannan maka izini ka shigo.
Sai da izini. Sai Kamin ka shigo ma sai ka zamo shaƙiƙi na gidan.
Sannan za ka
In ba haka ba, in ka shigo, transaction ka duka you transact it daga zaure ka koma. That was what they did at the time. That was the first Muslim, what we call Zongo Lane today. Those days ma Zangon Malam Naino kenan. So ya kamata mu san heroes mu. Banda shi akwai su manya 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 manya, but we have chosen this as a first point so that mu san tarihin mu, mu san tarihin mu, mu san kaman kamin mu zo.
Discussion.
And let me say this quickly. Ire-iren mu 'yan takarda, 'yan zamani, ka te school, kana ganin kaman kai cikin unguwan kuma ba kaman ka kai kana jin Turanci misali.
Kowane asalin ɗan birni duka ƙauye ne.
There you go. But the fact that you think you are a little exposed, ka dan waye da rayuwar duniya, you tend to think that you are a trailblazer, kai wani big shot ne. Amma kamin ka zo, kakannin kakannin abubuwan da suka yi, kai baka yi kwatan shi ba. So it's a reminder to us, kaman look, wayanda muke ganin kaman they were not lettered, they were not so exposed nan, Su suka kafa anguwannin da muke ciki yau.
Da amfanin su muke.
Amfanin su muke ci har gobe. In kika duba zango nan Madina, wayanda suka kafa su sanannu ne. In kika duba Nima misali, Malam Futa da sauransu, su ne wayanda aka yanke ma anguwan Nima, wayanda mutanen Nima suna cin amfanin wurin sanadiyansu. Wanga maluma ne, ba 'yan kasuwa ba ne ba, ba 'yan boko ba ne ba. In kika duba Sabon Zango, Malam Muhammadu Bako. In kika duba, ga sunan dai daban all over the place. So I guess it's a duty on us then ka tambayi kanka, kai kuma wani irin gudunmuwa ka bayar ma al'ummanka, ma mutanen anguwanka? I hope you understand what I mean.
Sarki.
So muna amfani da wannan daman na gobe and so on mu yada wannan labarin to challenge ourselves, to challenge the young people of today.
So a bari
You come from a community, ka fito anguwa, tarbiyyanmu, tarbiyyan da ake miki, miss da aka yi miki to turn up the way you have turned up, for us to turn up the way we have turned up, is a community effort. Kana kuskurewa, makwauta su kwaɓe ka.
Kowa babanka ne.
Kowa babanka ne, kowa manka ne. That's the tarbiyya. So what are you doing to pay back? We have to challenge ourselves. So that's part of the
To ban mu duba su wane ne waɗanda kuka gayyata musamman ma ga wannan taron da za a yi na gobe, kuma gobe ne taron ina gani.
Eh, na gobe ne taron shi inaugural addressing kenan. Kamar yadda na faɗi, shi Dr. Harun Zagun shine wanda yake da deliver keynote speech. Bayan shi akwai babban yayanmu guda, ana ce mai Malam Alhassan Sule na Gado da Masu, shi ma sananne ne, masanin da he's a retired banker. He's a retired banker and a historian by interest. So shi ma ya zo ya yi magana. Sannan akwai coordinator for Zongo Ministry, Inner City Development, shi ma ya zo ya magana, Bin Abdullah. Akwai chairman mu, shine Dr. Mustapha Ibrahim, who is chairman of ICODES. Another babban mutum ne shi kuma ya ba da, you might know Sheikh Mustapha Ibrahim, suna gina masallatayya, makarantu, libraries, hospitals all over the country. Kuma dan zango ne, mutumin Newtown ne. These are people that we have to bring at the fore. He'll be there in Allah ya yarda, and he's very excited about the event. So now our guest of honor would be His Excellency the Vice President of the Republic, in Allah ya yarda. He would be there to grace the occasion.
Kenan tunda da ya zama
To batun musulmi ba, to amma ka san 'yan siyasa ai.
To shi mu duba kuma tun da aka fara, kamar wani shekara ne kamar Ghana, Hausawan Ghana suka fara celebrating na International Hausa Day ne kenan?
International Hausa Day, zan ce, if I remember correctly, an fara yi nan Ghana 2020. An fara yi nan Ghana 2020, if I remember correctly.
A kari na uku kenan.
Yes, this is the third one. Na farko an yi shi daga Kotobabi, Wembley.
Wembley, yeah.
Kana wurin Alan?
Ni na zo.
Ah, na san wurin da
You were there, you covered it. Oh, okay.
Yeah.
Yes, the Kotobabi Wembley aka yi by this organization da ake ce da Arewa Community of Ghana. Su ne wayanda suka fara assasa ainihin wannan program, Arewa Community of Ghana. Su duka ya kamata mu musu addu'a saboda sun kawo muna alkhairi. Sai sa da guragunsu muke tafiyar da shi wannan shirin.
An samu ci gaba kenan.
Yawwa, yawwa.
Masha Allah.
So that is that. So let me quickly run through the rest of the programs.
Come Time, na'am.
Ko? Bayan gobe, shi goben, bayan programin goben, ranan Alhamis, ranar Alhamis 25th of August kenan, mun yi clean up exercise daga Sabon Zango. Don haka muna gayyatan 'yan unguwa da manya wayanda za su samu dama su yi tarayya da mu wurin clean up exercise. Sannan ranar Juma'a kuma akwai mun zo babban masallaci, sarki, sarakai dai da manya dai na musulmi duka dai, an zo a yi sallah daga kanda. Mun bari malam babba kuma chief imam ya yi addu'a, acknowledge wannan ranan na Hausa Day, Acknowledge, a yi addu'a na batun zumunci, na batun ci gaba da musulmi ko kuma bahaushe na Ghana.
Hausa Day.
So mun yi wannan ran Juma'a. Da marancin shi kuma ranar Juma'a mun yi zabuwa, which is traditional Hausa wrestling.
Mun yi zabuwa. Akwai kati
Na za a yi shi?
Interesting.
Dambe akwai kati majiya ƙarfi sosai.
Mazaje ko?
Na za a yi
Eh, wayanda za su zo su yi, amma kai, I don't think da ni da kai we won't qualify.
We don't mind the body.
Alamar ƙarfi yana ga mai kiba ko me?
Wanga da shi kike ko?
Ah, wannan ba nan ba.
We don't mind the body, mind the engine. Eh, kaka rena body ne.
Ka yarda da kanka?
Na yarda.
In ka yarda da kanka, mun baka layu da guru ka zo ka shirya.
Ah, wannan ne na yafi.
So an yi zabuwa ranar Juma'a bayan la'asar, Allah ya da sarki, in honor of sarki. Sarki ya zo ya zauna da mutanen shi da mutanen gari a duba wasan wato traditional wrestling ko kuma zabuwa da za a yi. Sannan ranar Lahadi, ranar Lahadi mun yi Grand Durbar of Chiefs and People, wanda za mu yi kuma wasan gargajiya da wasan dawakai. Kin san Wannan kuma daga Sabon Zango.
Na za a yi wannan?
Mun fara daga Abossey Okai Central Mosque, mun jera, mun gangara daga Abossey Okai Central Mosque all the way zuwa Makola Night Market. Makola Night Market wurin za a yi gathering. So it will be a beautiful procession. Ai kun zo ku duba.
Insha Allah.
So it will be a beautiful procession. Kin san horsemanship is like an integral part of the Hausa culture.
Ah, no doubt.
It's like Bahaushen mutum da doki, wai baka cika babban mutum ba in baka da doki.
Ba To shi kenan. Ba maganan ka na ƙarshe.
Ka wrap up muna dai.
Oh, that's me dan ce?
Magana na ƙarshe ga wanda kai, kamar da kai magana, ka yi faɗin mahimmancin wannan taron da za a yi, kamar saboda a samu karɓuwa ga musulmai da 'yan zango, kuma mu gaya ta yi sa menene na ƙarshe batun haɗin kai da kai wanda ke da mafi mahimmanci kenan da ka ce.
Sakona da mutanen zango, musamman mutanen zango ko kuma musulmi Ghana baki ɗaya, amma musamman mutanen zango, abinda ke haɗa mu, abinda ke haɗa mu, abinda ya haɗa mu shine addini. Ya fi ƙarfi da abinda ya rarraba mu.
Haka ne.
Abinda ya rarraba mu, la'alla kabila, ke Fulani ko kai Bahaushe, kai Buzu ko kai Gawo, kai Katakwale, ai duka mutanen zango ne ko? Ai kowane kabila yana zango. Wannan kabila ne bai da muhimmanci kamar abin da ya haɗa mu. Abin da ya haɗa mu shine addini, imaninmu da Allah da imaninmu da manzon shi da Ƙur'anin shi da ya kawo, da limamanmu da malamanmu, biyayya gare su. Wanga shine abin da ya haɗa mu, is more important. Da haka cikin komi, shawara na da mutanen zango, mu rika duban wannan, mu rika duban wannan, muna buge komi, muna buge komi, muna duban wannan as a guiding principle wurin samar da ainihin zumunci
Abin da ya haɗa da zamantakewa.
Yawa.
Ya mini daɗi ba su limit shi to Hausawa kawai ba.
A to shi kenan.
Sun kamar umbrella wanga ne organization suka sa kowa cikin yan zango duka da musulmai especially baki ɗaya. Sa sarki, mun gode ƙwarai.
Ba godiya, ni ma na gode, na gode da dama.
Na san mun same ka kuma.
Insha Allah, na san kila in aka gama bikin kuma mun samu dama ku sake shigowa.
I'll be honored to be here.
Kenan rana guda mun samu shi wannan doctor ɗin nan da aka ce Zago ɗin nan, mu kawo shi nan, zai ba mu tarihi.
Zagon. Masha
To a daidai wannan lokaci, masu kallon mu, a mun gode muku sosai, kuma in ce kamar mun gode ma bakon mu da ya shigo cikin gida, muna tare da Sarki Alhaji Salim Ango kenan.
Alhaji Salim Ango.
Ango ne? Okay.
Shi ne sarkin samarin zango na Greater Accra.
Sarkin samari na Hausawan zango kenan, sarkin samarin, ko ce sarkin Hausawa na zango kenan.
Sarkin samari na zangon Ankara.
Hausa. Oh, to shi kenan, shi yau muka tattauna da shi a daidai wani lokaci. Ya gaya muna akwai taron da za a yi na Hausa International Day kenan da za a yi shi ranar Juma'a, kuma ba nan kawai suka tsaya ba, akwai bukukuwan da aka shirya za a yi don zaman lafiya da zamantakewa da kuma ci gaban zango da musulmai Ghana baki ɗaya, wanda babban baƙonmu shine mataimakin shugaban kasa, His Excellency Alhaji Mahmud Bawumia, shine wanda zai jagorance wannan taron da kuma sauransu da manya-manyan shugabanninmu na zango. Da fatan kowa ya ji, kuma Allah ba iko wanda zai samu ya je na waje. To a daidai wannan lokaci dai zamu ajiye wannan segment mu. In mun dawo, abokin aiki na Muhammad Jama tare da 'yan siyasa za su shigo cikin gida mu tattauna kan abin da ya shafi kasa da kuma siyasa kenan. Ku kasance da mu lafiya. Salamu alaikum.